A farkon shekarar 2026, a wani babban birni mai cike da haske da hayaniya, mutane sun daina tsoron mutum kai tsaye, sun fi jin tsoron abin da ba sa gani, ma'ana halayyar ɗan adam ake tsoro ba ƙarfin jikinsa ba. A wannan lokaci ne yaudara ta zama ruwan dare, amana kuma ta fara lalacewa. A unguwar Sabon Birni akwai wani matashi mai suna Sadiq. Sadiq a idon jama'a mutum ne wanda yake da gaskiya da riƙon amana. Ana ba shi kuɗi ajiya, ana ba shi sirrin gida, ana kuma ba shi amanar marayu, domin mutane kan cewa idan ka ba Sadiq kuɗi, ka ba wa mutumin da ba za ka ji kunya ba har abada. Wannan dalilin ya sanya akan ɗauka kuɗin marayu idan suna yara a danƙa a hannun Sadiq da zummar ya juya, in suka girma ya ba su kuɗinsu kuma ya haɗa musu da riba. Mata idan aurensu ya lalace sukan sayar da kayan ɗakinsu su ɗauki kuɗin su danƙa a hannun Sadiq da zummar in sun tashi wani auren ya siya musu wasu kayan ɗakin, saboda an tabbatar da cewa shi mutum ne mai amana. Amma wannan suna na amana makami ne a hannunsa wanda yake amfani da shi wajen zaluntar mutane. Sadiq yana tara kuɗi da sunan taimakon marayu, yana rubuta sunaye na ƙarya, yana ƙirƙiro hotuna da bidiyoyi ta hanyar amfani da fasahar zamani, wato AI, Artificial Intelligence. Zai haɗa bidiyo da 'yan ƙananan yara da tsohuwa a kwance tana kukan rashin lafiya da abinci, ya ce ga su nan suna buƙatar tallafi domin a tallafa musu, kuma mutane su ji tausayi su zuba kuɗi a asusun da yake bayyanawa a social media. Mata suna sayar da kayansu domin su bayar da gudunmuwa, saboda idan mace ta ga bidiyon ɗan ƙaramin yaro tana jin tausayi sosai, don kuwa takan cewa wata ran ni ma nawa zai iya faɗawa haka, domin kuwa zan iya mutuwa in bar sa a irin wannan yanayi. Mazaje kuma suna ba da sadaka da zuciya ɗaya da zummar a taimakawa al'ummar musulmi. Amma kuɗin duk yana shiga aljihunsa, ba ko sisi da zai ɗauka ya ba wani maraya, domin ku a zahirin gaskiya marayun da yake bayyana ma babu su, kawai ɗan ƙirƙira ne na artificial intelligence. Almundahana da rashin gaskiya da rashin amanar Sadiq bai tsaya iya nan ba. Sirrin da mutane suka bashi amana shi yake amfani wajen tsoratarwa da kunyata su. Duk wanda ya fara shakkar aikinsa sai ya yi masa barazana da sirrin da yake a hannunsa. Ma'ana, idan mace ta taɓa samun matsalar fyaɗe tana yarinya, ko kuma aurenta ya mutu saboda wani dalili, aka kawo masa maganar ya san da ita, to duk sanda ka gano halinsa na rashin amana sai ma barazana da waccan abin da ya faru akan cewa zai tona maka asiri kai ma a duniya. Don haka sai mutane su shiru. Wata rana kuwa wata uwa ta ba Sadiq kuɗin jinyar ɗanta mara lafiya, domin kuwa ta kasance tana can ƙasar Saudi Arabia tana aiki, shi kuma ɗanta yana nan bai da lafiya. Sai Sadiq ya dinga tatsan matan nan kuɗi masu tarin yawa da sunan ya kai wannan yaron asibiti na kuɗi, wato private hospital, domin a duba lafiyarsa. Amma ku a zahirin gaskiya yaron nan ƙaramin asibiti ya kai sa na gwamnati, ba a masa ma abin da ya dace. In ya tashi sai ya je wani ƙaton pharmacy ya ɗau hoton magunguna manya-manya sai ya tura mata, ya ce waɗannan su ne magungunan da aka siya yaron. Amma kuwa babu wani magani mai inganci da ake ba yaron. Ai kuwa nan cuta ta ci ta cinye yaron nan, daga baya ya riga mu gidan gaskiya. Nan kuwa aka sanar da Hajiya cewa yaron nan ya rasu, ta bar Saudi Arabiya domin jana'iza. Sadiq ya halarci jana'izar, ya yi kuka kamar shi ne ya fi kowa jin zafin abin da ya faru. Amma a zuciyarsa babu tausayi ko imani. Babban tsoron ma da yake shine kada Hajiya ta gano cewa wannan yaron ba kai shi asibitin kuɗi ba. Wata ɗaliba mai suna Maryama ita ce mafi shan wahala da kuma shan ƙofa a hannun Sadiq. Domin kuwa Sadiq ya karɓi kuɗin karatunta da sunan taimako. Sannan ya samu wasu bayanan sirrinta a daidai lokacin da take faɗa masa cewa akwai wani lecturer a makarantarsu ya matsa mata, yana bibiyarta, kuma har ya yi mata barazanar cewa idan bata ba shi haɗin kai ya yi lalata da ita ba, to ko ba za ta samu damar cin jarabawa a kwas ɗin da yake koyarwa ba. Nan kuwa sai Sadiq shi ma ya amfani da wannan damar saboda wancan sirrin, sai dinga lallaɓa ta har sai da ya kai ga matsayin ya keta mata mutuncinta. Kun ga dai wancan malamin makaranta bai lalata ta ba, amma Sadiq da sunan taimako ya lalata mata rayuwa. Ba iya lalatawar da Sadiq ya mata ne babban abin damuwa ba. A lokacin ya mata bidiyo ya ajiye, ya yi amfani da wannan damar bidiyo da yake da shi yake tatsar kuɗinta yau da gobe. Duk sanda ta yi yunƙurin bijire masa, sai ya ce zai fallasa wannan bidiyo duniya ta gani.
Maryama ta shiga halin ni'yasu, kullum al'amuran ta ya dagule, ba ta iya cin abinci yadda ya kamata. Tana kuka da daddare, tana kuka da rana sakamakon halin ta shiga. Kullum Sadiq yana mata barazanar bayyana bidiyonta. Ai ko kullum Maryama tana addu'a akan cewa, ya Allah, ka karɓar min haƙƙina daga wajen wannan bawan Allah da ya cuce ni. Ya Allah, ka hukunta shi daidai da abin da ya min. Daga wannan rana ne fa sai al'amura suka fara sauyawa. Domin ko sirrin Sadiq da ya ɓoye tsawon shekaru suka fara bayyana. Asusun kuɗinsa na bogi suka fara tonuwa. Al'ummar duniya suka fara gane cewa maƙaryaci. Mutane da ya cuce su suka fara fitowa suna ba da shaidu a kafafen sadarwa na zamani. Yayin da kukan zalunci Sadiq ya riga ya bayyana a gari, ko ina maganarsa ake yi. Wata rana da daddare bayan sallar isha'i, Sadiq ya zauna shi kaɗai a cikin ɗaki. Sai kawai wayarsa ta haska, ma'ana saƙo ya shigo masa. Kawai sai ya ga an rubuta masa, ƙarshen cin amana ya zo, ƙarshen cin amana ya zo. Nan kuwa zuciyar Sadiq ta buga, hantarsa ta kaɗa. Lallai ya shiga barazana, ya fara tunanin wani sabon abu yana shirin faruwa da shi. Washe gari da sanyin safiya, Sadiq ya fito yana cikin yin burush a ƙofar shagonsa. Kawai sai ga jami'an tsaro sun yi mai daban mikiya. Amma abin da ya fi masa ciwo a wannan lokacin ba wai kamun ba ne ba, a'a, da idan da zai kalli al'ummar duniya wanda suka amince da shi tun a shekarun baya. Ai kuwa kafin a angiza shi cikin mota, mutane suka taru. Wani dattijo ya kalli idan Sadiku yake ce masa, kuɗi ana iya dawo da su, amma amana idan ta lalace ba ta dawowa. Kai dai ku kaji kunya, mutumin banza, munafiki, algungumi. Nan take Maryama ta samu labarin cewa an kama Sadiq yana hannun hukuma. Nan kuwa Maryama ta shiga farin ciki da annashuwa, duba da cewa ta tabbatar da cewa yanzu duk wani sirrinta da yake a hannun Sadiq ya ba hannunsa, ya dawo hannun hukuma, kuma ta tabbatar cewa gwamnati ba za ta yi musu tarere ba. Zuciyarta ta shiga cikin nishaɗi da annashuwa, ta fara sabuwar rayuwa a cikin duniya. A ɓangaren Sadiq kuwa, ya rasa mutuncinsa, ya rasa daraja. Bayan ya fara rayuwa a cikin gidan gyaran hali, ya haɗu da wasu matasa wanda aka ba su labarin irin laifin da Sadiq ya aikata. Ai kuwa kullum da safe in za su tashi daga bacci, sai sun nakaɗa mai mugun duka, sai jikinsa ya tsami, sannan ne su ba shi abinci. A nan ne Sadiq ya gano cewa cin amana ya fi komai hatsari a rayuwar ɗan adam. Wannan shine ƙarshen tatsuniyarmu mai suna Ƙarshen Ɓoye-ɓoye. Sai dai na tabbata ba za a rasa wani ilimi ko darasi da kuka samu a cikin wannan tatsuniya ba. Don haka sai ku rubuta mana darasin da kuka samu a comment section. Idan kuma wannan shine karin ku na farko da fara kawo mana ziyara a wannan channel ɗin tamu mai albarka, sai ku daure ku mana subscribe domin samun labarai da hikayoyi da tatsuniyoyi a nan gaba. Mun gode da kasancewa tare da ku a kowane lokaci.